نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 23 a sharhin Khulasatu Targhib da muke gabatarwa, hadisan at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri, mai rasuwa a hijira ta 656, rahimahullahu ta'ala. Za mu karanta hadisi na 25 a yau insha Allah, yana shafi na 24. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan ƙungiyoyin son rai. Allah ka raba mu da su. Wa an Mu'awiyah ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu. An karɓo wannan hadisi daga Mu'awiya bin Abi Sufyan, Allah ya ƙara masa yarda. قال معاوية: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna ahlal kitabaini iftaraku fi dinihim. Ma'abota littafai guda biyu, Attaura da Al'injil, sun rarrabu ta addininsu ala sintain wa sab'ina milla, akan tafarkoki 72. Wa inna hadhihi al-ummata, kuma lallai ita wannan al'umma, wato annabi yana nufin al'ummar sa, sataftariqu, za ta rarrabu, ala 73 milla, akan tafarkoki 73, ya'ani al'ahwa, yana nufin tafarkoki na son rai. Kullu hafin na, duk waɗannan tafarkokin za su shiga wuta, illa wahida, sai dai tafarki guda ɗaya kawai. Wahiyar jama'a, wannan tafarki ita ce aljama'a, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa innakum sayakhruju fi ummati aqwamun, lallai wasu mutane za su fito daga cikin al'ummata, tajara bihim tilkal ahwa, wannan son rai din yana gudana gare su, kamar ya tajara kalbu bi sahibi, kamar yadda cutar mahaukacin kare yake gudana ga wanda karen ya cije shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yabqa minhu irqun, babu wani jijiya wanda zai saura a jikinsa, wala mafsilin, ko wata gaba, illa da kada face wannan cutar ta shige shi. Allah ka tsare mu. Wato asali wannan hadisin da tamamu da al-aksar bai kawo hadisin gaba ɗayansa ba, ya datse a daidai hadisin da Muawiya ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato asali wannan riwayar ta Abu Amir Abdullah bin Luhayy al-Hawzani ce, wanda yana cikin tabi'ai waɗanda suka kusanci Muawiya, Allah ya kara masa yarda. Wannan tabi'i shi ya ba da labari, ya ce: hajjajna ma'a Muawiya ibn Abi Sufyan, mun tafi aikin hajji tare da Muawiya. To shi dama Muawiya headquartersa tana Syria, Damascus. Aka samu lokacin da Muawiya ya taso daga Syria, daga yankin Sham, ya taho Makka saboda aikin hajji, to kuma yana halifa, wato yana shugaban musulmai gaba ɗaya. Falamma qadimna Makkata, ya ce a lokacin da muka iso Makka, inji shi wannan tabi'i wanda ya rawaito wannan hadisi, ukhbira bi qasin yaqussu ala ahli Makka, sai aka ba mu Muawiya labari akwai wani mutum mai ba da labari.
Yana karanta labarai ga mutanen Makka. Maulan libani Makhzum, shi wannan mutumin yantaccen bawa ne na kabilar Banu Makhzum. Wannan mutumin yana karanta labarai ga mutanen Makka har ma ya ɗauki hankulansu, saboda haka jama'a suna sha'awar labaran da yake karanta. Da aka gaya wa Mu'awiya, fa arsala ilai, sai Mu'awiya aika a kira shi. Da ya taho sai ya ce masa: "Umirta bi hadha al-qasas? Shin umarni aka yi maka ka riƙa karanta labarai ga mutanen Makka?" Qala la, ya ce babu wanda ya bani umarni. Qala, sai ya ce: "Fama hamalaka an taqussa bi ghairi izni? To ko me dalilin da yasa kake karanta labarai ga mutane alhali babu izinin shugaba gare ka?" Qala, sai ya ce: "Nanshuru ilman allamana Allah. Muna yaɗa ilimi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da, wato Allah ya karanta da ni ilimi, shi yasa na ga ya kamata in sanar da mutane. Kaga kenan babu izini da aka bashi. Shi ne sai Muawiya ya ce masa: "Law kuntu taqaddamtu ilayka qabla muddati hazihi, da dai na taɓa haɗuwa da kai kafin wannan karo, da mun taɓa haɗuwa, da na taɓa gargaɗinka, laqata'tu minka ta'ifan, da sai na daddatsa ka don ka zama abin misali ga na baya," in ji Muawiya, Allah ya kara masa yarda. Ya ce da ya taɓa gargaɗi ga wannan mutumin kafin wannan haɗuwar, to da sai ya yanyanka shi ta inda mutanen baya in sun zo za su gane abin da ya aikata ba daidai ba ne, saboda yana ƙoƙarin ya gurɓata aƙidar mutanen Makka, mahaifar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ba ƙaramin laifi ba ne. Kafin ka yi karatu akwai buƙatar ka samu izinin shugaba. Saboda haka yasa Muawiya yake tambayarsa: "Umirta bi hadha al-qasas? Shin umarni aka yi maka ka ba da labari shi yasa kake yi?" Da ya ce ba hakan ba, sai ya ce: "Fa ma hamalaka ala an taqussa bi ghairi iznin? Me yasa kake karanta wa mutane labari babu izini?" Kaga ashe akwai buƙatar a samu izini kafin mutum ya karanta da wasu. To bayan wannan ya auku, Abu Amir ya ce sun makama hatta sallar zuhura bi Makka, ya tsaya har dai aka yi sallar azahar a garin Makka, wato kafin kenan a tafi Mina aka yi sallar azahar. Sun makala, sai Muawiya ya karanta wa mutane gaba ɗaya wannan hadisin na manzon Allah. Ya ce: "Inna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qala," lallai manzon Allah ya ce, shi ne ya karanta hadisin har zuwa ƙarshen sa. To bayan ya ƙara hadisin sai ya ce: "Wallahi ya ma'ashar al-arab, na rantse da Allah ya ku Larabawa, la in lam taqumu bima ja'a bihi nabiyyukum, idan ku ba ku iya tsaye da abin da annabinku ya zo muku da shi ba." Wato annabi yana gaya wa mutanen Makka, idan ma akwai wanda ya kamata ya alfahari da addinin musulunci, mutanen Makka ne. Saboda haka idan mutanen Makka ba su tsaya da addinin musulunci ba, ba su riƙe shi da kyau ba, la ghayrukum minan nasi ahra Allah ya kuma bi. Kenan wasu su ne mafi dacewa a ce sun yi watsi da Islam. Ashe idan akwai wanda ya fi kamata ya yi riko da karantarwar manzon Allah, mutanen Makka ne. Kuma gaskiya ne, yana gargaɗin mutanen Makka, wato duk abin da zai raba su da sunnar Manzon Allah su mai da hankali a kan shi, su kiyaye. Idan har mutanen Makka za su yi watsi da sunnar Annabi Muhammad, to ai sauran mutane na duniya dan sun yi watsi da shi ba komai ba ne. To wannan hadisin yana littattafai da dama. Misali, yana Sunan Abi Dawud, babu sharhi sunna, babu sharhi sunna. Haka nan hadisin yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, yana Sunan Darimi, babun fi qira'ati hadhihi al-umma. Illa dai an samu yan bambanci na lafuza da suka zo, amma hadisin zahirin sa abin da yake karantarwa guda ne. Kamar misali, akwai riwaya da ta zo, Muawiya yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna ahlal kitabi," lallai masu littafi guda ɗaya. Amma kaga a riwayar nan, "inna ahlal kitabaini," masu littafai guda biyu, kuma duk ma'ana ɗaya ne. Domin idan aka ce Ahlul kitabi ana haɗa su gaba ɗaya. Sannan kuma annabi yakan bambanta su.
Ya ce ahlul kitabai ne waɗanda aka ba su littafai guda biyu, At-Taura da Al-Injil. Sannan annabi yana cewa iftaraku fi kitabihim, sun rarrabu game da littafin da aka ba su. Kuma kaga a nan sai aka ce iftaraku fi dinihim, sun rarrabu game da addinin da Allah ya ba su, kuma duk ma'ana guda ne, domin littafin yana karantar da addinin da Allah ya aiko annabi zuwa gare su. To sannan ta wajen rarrabuwar da ta farko ke din, yana cewa ala sintaini wa sab'ina milla. Akwai riwaya da ta zo da bayanin da ya dan bambanta da haka. Hadisin isnadin sai yana da kyau, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4597, da Sahihu Targhib, hadisi na 51, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 204, da kuma Sahihu Jami'u Sahih, hadisi na 2641, kuma yana Kitabu Sunna na Ibn Abi Asim. Za ka gan shi a takhrijin Muhammad Nasiruddin Al-Albani wanda ya shi ma'azilahi Janna, shafi na 33. Abubuwa kamar guda biyar su ne za mu yi la'akari da su game da wannan hadisi. Abu na farko, wannan hadisin mu'jiza ce ga Annabi Muhammad. Babu shakka wannan hadisin mu'jiza ce min dalail nubuwwatihi sharifa. Wannan hadisi yana cikin dalilai waɗanda suke tabbatar da gaskiyar Annabi Muhammad. Saboda haka annabi in ya faɗi magana, wannan magana sai ta tabbata. Manzon Allah yana ba da labarin abin da zai auku a gaba ne, bai riga ya auku a zamanin shi ba. Kai kaga annabi ya faɗa mana Ahlul kitabi sun rarrabu har an samu tafarkoki masu yawa. To sai annabi ya ce wa inna hadhihi al-umma, wannan al'ummar tawa ita ma sataftariqu, za ta rarrabu. Ai kaga ba a riga an rarrabu ba a wannan lokaci. To amma annabi ya ba da labari wannan rarrabuwa za ta tabbata, zai tabbata. To kaga wannan mu'jiza ce, saboda abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya tabbata, babu shakka gaskiya. Abu na biyu, wannan hadisin ba Mu'awiya ne kadai ya ruwaito shi ba. Bayan da cewa riwaya ta Mu'awiya din ma ba wai tabi'i guda ne ya ba da labarin hadisin ba. Abu Amir Abdullah bin Luhayy al-Hauzani ba shi kadai ba ne, akwai tabi'ai da yawa waɗanda suka ba da labarin wannan hadisi daga Mu'awiya. Kaga kenan hadisin ya samu riwayar, ya samu hanyoyi daban-daban. Kuma Ibn Taymiya ya yi magana akan hadisin nan a littafin Iqtida'us Siratul Mustaqim, domin ya rubuta littafin ne musamman dan yayi mana gargaɗi kada mu yarda mu fada cikin abin da Annabi Muhammad ya faɗa. Sai ya rubuta wannan littafin Iqtida'us Siratul Mustaqim, wato yana karantar da mu mu yi ƙoƙari mu riƙa tabbata, mu ga cewar muna kan tafarkin Allah guda ɗaya madaidaici. Domin ga abin da annabi ya faɗa, wannan tafarki nashi za a samu rarrabuwa a ciki. To sai Ibn Taymiya ya rubuta littafi dalilin sa kenan. Saboda haka in ka dubi littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim, zaka ga duk abin da Ibn Taymiya yake karantarwa shine abubuwan da suke raba mutum da tafarkin manzon Allah. Allah ka tsare. A mujallar na farko, shafin 118, Ibn Taymiya ya ce hadha hadisun mahfuzun an Muawiya. Shi wannan hadisi, riwayar da muka karanta, babu shakka an kiyaye ta daga Muawiya. Rawahu anhu ghayru wahidin, ba tabi'i ɗaya ya rawaito hadisin nan daga Muawiya ba. Yace akwai Abu Yaman, akwai Baqiya, akwai Abu Mughira, ya dinga ƙirga su. Kaga kenan hadisin ya tabbata daga Muawiya, kuma hadisin ya inganta. To haka nan kuma ba Muawiya ne kadai ya rawaito hadisin ba. Sahabban Annabi Muhammad sun kai mutum 17 waɗanda suka rawaito wannan hadisi. Saboda haka hadisin ya kai haddi na altawatur, ya fi ƙarfin a karyata shi. Kuma idan aka samu hadisi har annabi ya maimaita hadisin nan akai-akai, ya zama to sahabbai da yawa sun rawaito shi, wannan ya nuna maka annabi ya ba mu wannan abin muhimmanci. Saboda haka annabi yake ta faɗa, yana yawan faɗa, sahabbai suna kiyayewa, ana ɗauka. To idan muka karanta wasu daga cikin riwayoyin nan, za ka fahimci manufar annabi sallallahu alaihi wasallam game da rarrabuwan al'ummarsa da za a yi.
Domin idan annabi ya faɗi magana, shine mafi dacin yau ya fassara. Babu wanda ke da ikon ya gaya mana manufar annabi sallallahu alaihi wasallam face shi kansa. To riwayoyin hadisin su suke karantar da kai mai annabi yake nufi. Hadisin mutum na biyu shine Anas bin Malik. Anas sahabi ne, Allah ya kara masa yarda, ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna bani Isra'il tafarraqat ala 71 firqa. Lallai banu Isra'ila sun rarrabu sai da aka samu bangarori. Kaga nan sai kawo firqa, a hadisin Muawiya milla. An samu bangarori har sun kai 71 a wannan riwaya ta Anas. Wa inna ummati, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita al'umma ta taftariqu ala 72 firqa, za ta rarrabu sai an samu bangarori 72. Wannan riwaya kenan. Kullu hafin nari illa wahida. Duka waɗannan bangarori wuta za su tafi sai dai ɓangare guda ɗaya, wahiyar jama'a. Kaga hadisin sai ya dace da na Muawiya. Annabi ya ce wanda ba za ta hallaka ba daga cikin al'ummarsa ita ce aljama'a. To akwai riwayar Anas da yake cewa faqila ya Rasulullah, an tambayi annabi, ya Rasulullah, wa ma hadhihi alwahidatu, wannan ɗayan wacce ce? Fa qabada yadahu, to sai annabi ya haɗa hannuwansa, ya haɗa hannuwansa, wa qala, sai ya ce aljama'a, waɗanda suka haɗa kai. Don haka sai aka karanta wannan hadisi, wannan aya ta suratu Ali Imran, aya ta 103, wa'tasimu bi hablillahi jami'an, ku nemi tsaron Allah ta riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, wala tafarraqu, kada ku rarrabu. To wannan hadisin na Anas bin Malik shi ma ya inganta, yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3227, kuma yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1492. Kaga an samu sahabban annabi Muhammad mutum biyu, ga Muawiya ga Anas bin Malik, kuma dukkan su hadisan su ingantattu ne. Mutum na uku shine Abdullah bin Amr, Allah ya kara masa yarda, ya ce qala Rasulullah, manzon Allah ya taɓa cewa la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il. Duk abin da ya faru da banu Isra'ila sai ya faru da al'ummata. Annabi ya faɗi wannan sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai ya ce habwan na'ali bin na'ali, daidai tsawon takalmi da takalmi. Domin idan mutum zai za a yi takalma, ba a sa kafar hagu tafi da dama, za ka ga tsawon kafar hagu daidai da kafar dama. Manzo Allah ya ce inda ka ga takalma wani bai fin wani tsayi, wato tilkan mumasala al-mazkura fi gayatin mutabaqa. Manzo Allah yana mana misalin da ke nuna cewar duk halakar da ta samu banu Isra'il sai ta samu al'ummarsa. Za a samu al-mutabaqa wal muwafaqa ka mutabaqatin na'l bin na'l, yanda takalma suke zama daidai, to haka nan lalacewar musulmai za ta zo daidai da lalacewar banu Isra'il. Allah ka tsare mu. Manzon Allah ya faɗi wannan, kaga mu'jiza ce. Annabi ya ce hatta law kana fihim ma ya'ti ummuhu alaniya, da an taɓa samun wanda ya tara da mahaifiyarsa ƙarara a fili a gaban mutane, lakana fi ummati man yaf'alu zalika. Manzon Allah ya ce ni ma a cikin al'ummata sai an samu wanda zai yi haka. Kuma in ka dubi abin da annabi ya faɗa shekara 1400 da yan kai da suka wuce, in ka dubi rayuwar musulmai a yau haka ake tafiya. Za ka ga musulmi babu abin da yake dubawa sai rayuwar kafirai. Saboda haka idan kafirai aka samu wani yana tsaga jikinsa yana tatu, wanda hauka ce, kuma annabi ya tsine wa mai yinsa, amma za ka ga ɗan musulmi yana ƙoƙarin yi. Kuma wannan ina ci gaba? Wannan ba ci gaba ba ne. Wanda ya tsaga jikinsa ai bai nuna alamar ya samu wayewa ba. Kuma in za ka ga ɗan musulmi ya koma yana, in za ka ga ɗan musulmi ya koma yana kitso, wai har ma wani cewa yake ai manzon Allah ya yi kitso.
Babu shakka annabi ya yi kitso saboda al'adar Larabawa ce a wancan lokaci. Me yasa da ba ka yin kitso sai yanzu? Saboda fasikai da kafirai a yanzu suna kitso, saboda haka yasa kake koyi da su. Amma saboda lalacewa sai mutum yana ƙoƙari ya ɗauko aikin Annabi Muhammad dan ya kare manufarsa mummuna ta koyi da mutanen banza. Allah ka tsare mu. Al'ada ce ta Larabawa a da, amma ban da yanzu. Ita kuwa al'ada dama idan ta wuce to ba a koyi da ita. To a ƙarshen hadisin Abdullahi bin Amr shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana irin ta hadisin Muawiya da hadisin Anas bin Malik: inna bani Isra'ila iftaraqu ala 72 milla. Banu Isra'il sun rarrabu sai da aka samu tafarki 72. Kaga shi ma sai ya ce al-milla. Abinda ake nufi da al-milla, kullu fi'lin wa qawlin ijtama'a alayhi jama'a, shine manufar da ta hada mutane gaba ɗaya. Za ka samu kowace ƙungiya akwai manufar da take da shi, wannan manufar da ta hada su shi yasa aka kira su al-milla. Wa huwa qad yakunu haqqan wa qad yakunu batila. Manufa mai kyau tana hada mutane, mummunar manufa ma tana hada mutane. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nufin cewar haduwar ita ce illa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wanda za ta tsira ita ma milla ce. Sai Annabi ya ce wa taziduna alaiha milla, ku za ku ƙara tafarki guda akan tafarkin Banu Isra'il. To sai manzo Allah ya ce kulluha finnar illa wahida, dukkan su wuta za su tafi sai dai ɗaya. Ashe kaga ɗayan ita ma milla ce. Saboda haka millar ba ita ce aibu ba, abin da millar ta yi riko da shi shine aibu. Faƙalu suka ce ya Rasulallah, wa ma hiya? Wani tafarki kenan? Kan sai Annabi ya fassara sai ce allazi ana alaihi wa ashabi, abin da ni nake kansa da sahabbaina. To wanda suke kan irin wannan milla, waɗanda suke da tafarki, tafarkin nasu yana kan abin da ni na riƙe da sahabbaina, to su ne za su tsira. Wannan hadisin ya taho da riwayoyi da yawa. Dama daga hadisin Muawiya sai hadisin Abdullah bin Amr ta wajen riwayoyi masu yawa. Akwai riwaya da take Sunan Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna bani Isra'ila tafarraqat ala 72 milla. Banu Isra'ila sun rarrabu sai da aka samu tafarki 72. Wa taftariqu ummati ala 73 milla. Nawa al'umma za ta rarrabu sai an samu tafarki 73. Kaga wannan riwayar ya ce 73. A wancan riwayar sai ta zo daidai da hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara musu yarda. Akwai riwayar kuma da ta zo a Mustadrak al-Imam al-Hakim. Abdullah bin Amr ya ce kunna qu'udan hawla Rasulillah. Akwai ranar da muke zazzaune muna kewaye da manzon Allah fi masjidihi, muna cikin masallaci. Faqala, sai Annabi ya ce la taslukunna sanana man kana qablakum, lalle za ku yi ta bin al'adun waɗanda suka gabace ku, hazwan na'li bin na'li, daidai girman takalmi da takalmi, wala ta'khudunna misla akhdihim, kuma za ku riƙe kafirci gwargwadon yadda suka yi riko da shi, in shibran fa shibr wa in zira'an fa zira'un. Manzon Allah ya ce idan Banu Isra'ila sun yi riko da barna gwargwadon kamu ɗaya, to kuma kamu ɗaya nan za ku yi. Idan ya kai tsawon zira'i, kuma zira'in za ku yi. Wa in ba'an fa ba'an, idan ya kai faɗin gaban mutum, kuma za ku yi riko da kafirci gwargwadon faɗin gaban mutum. Sai Annabi ya ce hatta law dakhalu juhura rabbin la dakhaltum fihi, da a ce kafirai sun taɓa kutsawa ramin guza, kuma sai kun shiga. Wato Annabi yana nufin idan Banu Isra'ila suka yi abu, ko da abin hankali ba zai ɗauka ba, za ka ga musulmi yana ƙoƙarin bi, shi ma sai ya yi. Wannan kaga mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin isnadin sa yana da kyau, yana Sahihul Jami', hadisi na 5343. Akwai riwaya kuma da yake cewa la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il, duk abin da ya samu Bani Isra'ila sai ya samu nawa al'umma. A ƙarshen hadisin sahabbai suka ce man hum ya Rasulallah, suwaye masu tsira daga cikin ƙungiyoyin nan?
Qala, sai annabi ya ce, man kana ala misli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda ya kasance yana riko da irin abin da na riƙe a yau da ni da sahabbaina, wanda ya kasance yana riko da irin abin da na riƙe a yau ni da sahabbaina. To duk wanda yake riko da irin abin da na riƙe a yau ni da sahabbaina, wannan yana cikin ɓangare guda wanda zai tsira. Allah ka tabbatar da mu akai. Wannan shi ma isnadin sa yana da kyau, yana Sahihul Jami', hadisi na 5343. Wannan duka riwayoyi ne na Abdullah bin Amr, kuma hadisinsa ya taho a littafai da yawa. Babu shakka hadisinsa shi ma ya inganta. Mutum na huɗu shine Auf bin Malikin, Auf bin Malikin radiyallahu anhu qala, a hadisinsa ya ce iftaraqat al-yahudu ala 71 mil firqa. Yahudawa sun rarrabu sai da aka samu bangarori 71. Sai annabi ya ce fawahidatun fil janna wa sab'una fil nar. Guda ɗaya za ta tafi aljanna, 70 kuma wuta za su. Waftaraqatin nasara ala 72 firqa. Nasara suka rarrabu sai da aka samu bangarori 72. Kaga rabuwansu ya fi na Yahudawa. Fawahidatun fil jannati wa 71 fil nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce guda ɗaya za ta shiga aljanna, amma 71 za su tafi wuta. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ladhi nafsi biyadi, kaga kafin ya karasa magana sai da ya rantsi, na rantsi da wanda rayuwa ta take hannunsa, la taftariqanna ummati, nawa al'ummar za ta rarrabu ala 73 firqa, sai an samu bangarori 73. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa wahidatun fil janna, ɓangare ɗaya zai tafi aljanna, wa sintani wa sab'una fil nar, 72 ko duk za su shiga wuta. Allah ka tsare mu. Sai aka ce ya rasulullah, man hum, suwaye? Qala, sai annabi ya ce humul jama'a, su ne aljama'a. Kaga wannan sai ya dace da hadisin Muawiya, yana hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 204 da kuma hadisin 1492. Mutum na biyar shine Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Hadisin sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iftaraqatul yahud ala ihda wa isnain wa sab'ina firqa. Yahudawa sun rarrabu sai da aka samu bangarori 72, 71. A riwaya ta biyu ya ce isnaini wa sab'ina firqa, don riwayoyi kashi biyu ne na hadisin Abu Hurairah. Wa tafarraqatin nasara, nasara kuma suka rarrabu ala 71 firqa. A riwaya ta biyu isnaini wa sab'ina firqa. Kaga sun rarrabu imma aka samu bangarori 71 ko 72. Dan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa taftariqu ummati, na wa al'umma za ta rarrabu ala 73 firqa, sai an samu bangarori 73. Wa taftariqu ummati ala 73 milla. Manzon Allah sai da ya maimaita, al'umma ta za ta rarrabu sai an samu bangarori 73. Sai annabi ya ce kulluhum fin nari, dukkan su wuta za su, illa millatan wahida, sai dai tafarki ɗaya. Wannan hadisin ya zo da firqa a farkonsa, a ƙarshensa ya zo da milla. Wannan shi ya haɗa kalmomin da suka zo a cikin waɗancan hadisai. Idan kaga an ce firqa, ana nufin milla, idan milla ce, firqa ce. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin ƙungiya, mahaɗar mutane, ita ce ake nufi da milla, ita ce ake nufi da firqa. Sahabbai suka ce man hiya ya rasulullah, suwaye masu tsira? Qala, sai annabi ce ma ana alaihi wa ashabi, waɗanda suka yi riko da abin da nake kansa da ni da sahabbaina, waɗannan su za su tsira. Wannan riwaya tana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2640. Kaga nan ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana siffar masu tsira, kamar yadda a kowane hadisi manzon Allah sai ya faɗi siffan waɗanda za su tsira. Sannan mutum na shida, Abu Umama al-Bahili, shi ne ake sunansa Sudayy bin Ajlan, Allah ya kara masa yarda.
Hadisi shi Sudayyu bin Ajlan, Abu Umama al-Bahili shi yake bayani, bai jingina hadisin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ya gaya ma almajiransa, ya ce musu: iftaraqat banu Isra'ila ala 71 firqa. Kaga kenan bayan rasuwar Annabi Muhammad, Abu Umama al-Bahili yana karantar da mutane wata rana, sai ya ce musu banu Isra'ila sun rarrabu sai da aka samu bangarori 71. Sai Abu Umama ya ce: wa tazidu hadhihi al-umma firqatan wahida, wannan al'umma za ta ƙara da ɓangare ɗaya, kullu hafin nari, dukkan su wuta za su, illa sawadal a'zam, sai jama'a mafi yawa. Sai Abu Umama ya ce: alaihim ma hamalu wa alaikum ma humiltu. Abinda aka dora ma banu Isra'ila yana kansu, kuma abin da aka dora muku yana kanku. Wa in tuti'uhu, inda za ku bi Annabi Muhammad, tahtadu, wallahi za ku shiryu. Abinda Abu Umama yake faɗa kenan. Me yasa Annabi ya ba mu misali da banu Isra'il? Saboda fanɗarewar da suka yi. To shine Abu Umama yake cewa su waɗancan laifin da suka yana kansu, kuma laifin da za ku yi yana kanku, amma da za ku yi biyayya ga sunnar Manzon Allah, wallahi da za ku samu shiriya. Wa ma alar rasuli illa bala, babu wani aiki da ke kan Annabi Muhammad face isar da sako, ko manzon Allah ya isar ya tafiyarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce: as-sam'u wa ta'atu khairun min al-furqati wal ma'siyah. A ji umarnin shugaba, a masa biyayya, ya fi alkhairi akan a rarrabu, ya fi alkhairi akan a saba ma Allah. Sai wani mutum ya ce: ya Aba Umama, amin ra'ayika taqulu am shay'in sami'tahu min rasulillah? Wannan ra'ayinka ne ko magana ce ka ji daga manzon Allah? Don baka ce mana Annabi ne ya ce ba. Sai ya ce: inni izan la jari'un, lalle ku da na zama mai ƙarfin hali in zan gaya muku irin wannan magana ba tare da na ji ta daga manzon Allah ba. Sai ce: bal sami'tuhu min rasulillah gaira marra, na ji wannan magana daga manzon Allah ba sau ɗaya ba, wala marrataini, ba sau biyu ba. Ya dinga kirgawa hatta zakara sab'an, sai da ya ƙirga sau bakwai. Ya ji magana daga manzon Allah akai akai. Wannan riwaya tana littafin Ibn Abi Asim, Kitabu Sunna, babun fi ma akhbara bihi an-nabiyyu anna ummatahu sataftariq. Dan Ibn Abi Asim ya tattaro wasu riwayoyin ya saka a nashi littafin, zaka gani shine hadisi na 68. To sannan na bakwai, mutum na bakwai, Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya kara masa yarda. Shi ma a hadisin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: iftaraqat banu Isra'il ala 71 milla. Banu Isra'ila sun rarrabu sai da aka samu tafarki 71. Walan tazhabal layali, Annabi ya ce dare ba zai kare ba, zai gushe ba, walal ayyamu, kwanuka ba za su kare ba, hatta taftariqa ummati ala misliha, al'ummata sai ta rarrabu kamar yadda banu Isra'ila suka rarrabu. Sai manzo Allah ya ce: wa kullu firqatin min hafin nar, duk wani ɓangare wuta zai tafi, illa wahida, sai dai ɗaya, wahiyar jama'a. Wannan ɓangare guda ita ce aljama'a. Wannan yana kitabu shari'a na Imam al-Ajurri. Akwai kuma mutum da takwas, shine Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Wannan Abdullahi bin Mas'ud musamman Annabi yayi magana da shi shi kadai. Manzon Allah ya ce masa: ya ibn Mas'ud, ya kai dan Mas'ud. Kul, sai na ce: labbaika ya Rasulullah. Ya ibn Mas'ud, ya kai dan Mas'ud, na ce: labbaika ya Rasulullah. Sai da aka yi haka salasan, sau uku, sai ya kira Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud ya amsa. Ya sake kira, ya sake kira, sai ya ce: ayyul mu'minina a'lam? Waye ya fi ilimi daga cikin muminai, in ji Annabi Muhammad? Kuntu, sai na ce: Allahu a'lam wa rasuluhu, Allahu a'lam wa rasuluhu. Ka duba ladabin Abdullahi bin Mas'ud da iliminsa, bai ce Allahu wa rasuluhu a'lam ba, saboda bai hada Allah da manzo a wajen wato ilimi a matsayin su madaidaita ne, sai ce Allahu a'lam wa rasuluhu, Allah shi ya fi sani sai kuma manzonsa. Kaga wannan amsa ya dace da tauhidi, wanda shi ya nuna maka sahabban Annabi masana ne. Allah ya kara musu yarda.
Qala, sai annabi ya ce, idan talafu, idan al'umma ta aka samu zamanin da suka samu saɓani, wa shabbaka baina asabihi, sai manzon Allah ya sarƙafa tsakanin yatsunsa, ya ce absaruhum bil haqqi wa in kana fi amalihi taqsirun, wanda ya fi ganin gaskiya ko da aikinsa kaɗan ne, wa in kana yazhafu zahfan, ko da ja yake da ciki, to wannan ya fi kowa ilimi. Wato lokacin da al'amura za su rikice a ƙarshen duniya, sai Allah ya nuna maka gaskiya ko da aikin ka bashi da yawa, to ka fi kowa ilimi. A lokacin da al'amura suka rincaɓe, sai kai Allah ya nuna maka gaskiya, ya nuna maka sunnar Manzon Allah, to babu shakka ka fi kowa ilimi, saboda wanda ya fi ilimi shi ya gano shiriyar Allah. Allah ka nuna mana. Sai ce masa, ya ibn Mas'udin, hal alimta, ko ka sani, anna bani Isra'ila iftaraku ala 72 firqa? Ko ka san cewa banu Isra'ila sun rarrabu sai da aka samu tafarki 72? Sai annabi ya karanta kamar yadda ya taho a sauran hadisai din. Kaga wannan shi ya nuna cewar sahabban da suka ruwaito hadisin akwai waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam su kadai ya karantar da su waɗannan hadisi, kamar misali Abdullahi bin Mas'ud. Akwai riwaya ta Sayyidina Ali bin Abi Talib, akwai riwayar Abdullahi bin Umar, shi ma ya kawo hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il haswan na'li bin na'li, hatta in kana minhum man ata ummuhu alaniya la kana fi ummati man yasna'u dhalika. Hadisin da manzon Allah yake cewa inda za a samu a cikin banu Isra'ila wani ya tara da mahaifiyarsa a bayyane da rana a gaban mutane, manzon Allah ya ce lakana fi ummati man yasna'u dhalika, ni ma al'ummata sai an samu wanda zai haka. Babu wani abu face ƙoƙarin koyi da ahlul kitabi. To sai manzon Allah ya ce wa inna bani Isra'il tafarraqat ala 72 milla, ya karanta zuwa ƙarshe. Hadisin Abdullah bin Mas'ud shi ma ya inganta, yana Sahihul Jami', hadisi na 5343. Sannan akwai hadisin Jabir bin Abdullah, shi ma ya rawaito hadisin manzon Allah. Akwai hadisin Abu Darda'i, akwai hadisin Wasilatu bin al-Asqa. Waɗannan sahabban sai ya zama sun kawo hadisi ɗaya, dukkan su suka rawaito hadisi mai lafazi guda, da Abu Darda'i da Abu Umama da Wasila bin al-Asqa da Anas bin Malik. Suka ce kharaja Rasulullah, akwai ranar da manzon Allah ya fito daga gidansa, alaina wa nahnu natamara fi shay'in min amri din, muna ta musayya akan wani abin da ya shafi addini. Annabi bai son ya ga sahabbai suna musu. Fa ghadiba ghadaban shadidan lam yaghdab mislahu. Annabi ya fusata fushin mai tsanani, manzon Allah bai taɓa fushi irinsa ba. Sun manta harana, manzon Allah ya daka mana tsawa. Sannan sai ya ce zarul mira'a, ku daina jayayya. Abin da yasa ni ce ku daina, fa inna bani Isra'ila iftaraqu ala 71 firqa. Bani Isra'ila sun rarrabu, an samu bangarori 71. Wan nasara ala 72 firqa. Nasara sun rarrabu, an samu bangarori 72. Kulluhum ala dalal, dukkansu suna kan bata, illa sawadal a'zam, sai dai jama'a mafi yawa. To sai suka tambaya ne, ya Rasulullah, ka ce as-sawadul a'zam su ne waɗanda ba za su halaka ba, su waye jama'a mafi yawa? Sai annabi ya fassara. Ashe kaga kalmar aljama'a da kalmar as-sawadul a'zam, me ma'anansu? Sahabbai sun yi tambaya ga manzon Allah. Dan a riwayoyin da muka karanta za ka samu wani hadisin manzon Allah ya ce waɗanda ba za su shiga wuta ba su ne aljama'a. A wata riwayar manzon Allah ya kira su as-sawadul a'zam, jama'a mafi yawa. Sahabbai sun tambaya annabi, ya Rasulullah, me kake nufi da jama'a mafi yawa? Sai annabi ya koma kan ɗaya fassaran, ya ce man kana alama ana alaihi wa ashabi, wanda ya kasance yana riko da abin da na tabbata a kansa da ni da sahabbaina. Wanda yana al-Mu'jamul Kabir, hadisi na 7659. Sannan akwai riwayar Abdullahi bin Abbas, akwai riwayar Sa'ad bin Malik. To kaga hadisai sun tabbata daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, riwayoyin daban-daban. Idan ka dubi waɗannan hadisai, kai ka tabbata abin da manzon Allah ya faɗa Babu shakka gaskiya ne, saboda hadisin ba ɗaya ba ne, kuma kusan dukkan hadisan riwayoyinsu sun inganta. Akwai riwaya da ta zo da tsawo kamar hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, ba mu karanta shi ba, amma za ka gan shi a Kitabu Sunna na al-Imam Abu Ishaq al-Marwazi. Kitabu Sunna shine hadisi na 60. Hadisin yana da tsawo. Shi Sayyidina Ali kafin ma ya karantar da mutane wannan hadisi, lokacin yana shugaba, lokacin yana halifa, sai ya aika aka kirawo shugaban Yahudawa gaba ɗaya, ya sa aka kirawo shugaban Nasara gaba ɗaya, sannan ya ma kowanne tambaya: shin Yahudawa sun taɓa rabuwa? Ya tambayi Yahudawan, ya tambayi Bayahudi, ya tambayi malamin Nasara, kowannensu suka yi masa ƙarya. Shine ya tabbatar musu, ya ce kun yi ƙarya, saboda Alƙur'ani ya gaya mana surar rabu. Don misali, Suratul A'raf aya ta 159: wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Wannan shi yake nuna ashe ba duka al'ummar Annabi Musa ne suka tabbata akan shari'ar Allah, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Min qaumi Musa, Allah bai ce jama'ar Annabi Musa gaba ɗayan ta ba. Kaga ya nuna daga cikin jama'ar Annabi Musa akwai waɗanda sun yi riko da gaskiya. Shine manzon Allah ya ce waɗannan su za su tsira a ranar tashin kiyama. Sai na Ali yake ce masa fahiyar lati tanju. Ya tambayi malamin Nasara, malamin Nasara ya ce ai addinin Nasara bai taɓa rabuwa ba. Ya ce ba gaskiya ka faɗa ba. Ya ce ai Allah ya faɗa a Suratul Ma'ida aya ta 66: minhum ummatun muqtasida. Daga cikin Nasara akwai jama'a masu adalci, shine muqtasida, adilatun gairu galiya, waɗanda sun tsaya akan kiran Annabi Isa alaihi salam, ba su wuce iyaka ba, wala muqassira Jafiya, ba su gaza kaiwa ba, ba su wuce iyaka ba. Shi yasa Allah ya ce ummatun muqtasida. Amma sai Allah ya ce wa kasirun minhum sa'a ma ya'mal. Da yawa Nasara tir da abin da suka aikata. Shine sai Sayyidina Ali ya ce to kaga wancan da Allah ya ce minhum ummatun muqtasida fa hiya allati tanju, ita ce kadai za ta tsira. To bayan Sayyidina Ali ya gaya musu, sai ya ce to kar ku ɗauka ku kadai ne kuka rarrabu. Don musamman ya kira shugaban Yahudawa, ya kira shugaban Nasara, ya musu tambaya game da rarrabuwan da Annabi ya ba da labari, suka karyata, ya tabbatar musu da gaskiya. Sai ce to mu ma haka, amma nahnu, mu kuma za ka ga bayanin mu a Suratul A'raf aya ta 181. Allah ya ce wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Daga cikin jama'an da Allah ya halitta, wato su ne mabiyan Annabi Muhammad, akwai mutanen da suke riko da gaskiya. Allah ka samu ne. Shine sai na ya ce wa hiya allati tanju min hazihi al-umma. To wannan ita ce za ta tsira daga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A dukkan riwayoyin da muka karanta, ba za ka samu riwaya ɗaya da Annabi ya kira sunan wata ƙungiya ba, ko wani ɓangare, ko wata milla. Manzon Allah bai kira sunan kowace ba. Manzon Allah bai kira sunan kowace ba. Ko da shike ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kiran sunan Alƙadariya ga sahabbai. A lokacin kuwa Alƙadariya bata bayyana ba. Manzon Allah ya ce nan gaba akwai ɗariƙar da za ta bayyana, ita ce Alƙadariya. Annabi ya faɗi sunan kuma haka ta tabbata. Kaga kenan Annabi ya sani yana iya kiran sunayen waɗannan ɓangarorin, waɗannan ƙungiyoyin, amma Annabi bai kira sunan kowace ƙungiya ba. Me Annabi ya faɗa? Sai ya bayyana mana siffar mai tsira daga cikinsu. Saboda haka malamai suke cewa ashe ba sunan ƙungiyar ake dubawa ba. Da sunan shine muhimmi, da Annabi Muhammad bai yi shiru ba. Allah ya samu gani. Mai Annabi ya bayyana mana siffar mai tsira daga cikin waɗannan ƙungiyoyin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana siffanta, ya ce man kana ala ma ana alaihi yawma wa ashabi, wanda duk ya riƙe abin da nake yi a kai a yau da ni da sahabbaina, to wannan yana daga cikin waɗanda za su tsira a ranar tashin kiyama. Saboda haka ka daina duba sunan ƙungiya, ba ta nan yake ba. Da sunan shine muhimmi, wallahi Annabi Muhammad ba zai manta ba. Ka duba riwayoyin da aka samu daga manzon Allah, Zai ce to waɗannan ɗariƙu ko waɗannan ƙungiyoyi ko waɗannan ɓangarori 72, ga sunan wannan, ga sunan wannan. Manzon Allah bai ƙirga su, sai dai ya gaya musu siffar masu tsira. Saboda haka yasa malaman sunna suke cewa komi kyawun ƙungiya ko ɗariƙa, ba sunan ake dubawa ba, ana duba manufanta da aikinta. Idan manufanta ya dace da siffar da manzon Allah ya faɗa, to wannan ƙungiya ita ce za ta tsira a ranar tashin kiyama. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan wannan siffa. Allah ka raba mu bin wata siffa wanda ta dace da masu tafiya wuta. In ka dubi mawsu'atul fiqhiyya, a mujallar na huɗu, mujallar na farko, shafi na 449, babban abin da ake la'akari da shi wato shine manufar ƙungiya. Idan manufar ƙungiya tana da kyau, to wannan babu laifi. Idan manufar ƙungiya ba ta da kyau, to maza ka guje ta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wanda manufarsa ba ta dace da tsarin rayuwarsa ba, babu shakka wannan ba zai kai labari. Sharhin wannan hadisin yana da tafai daban-daban, kamar Iqtida'us Siratal Mustaqim na Ibn Taymiyyah, kamar Kitabul I'tisam na Imam Shatibi mai rasuwa a hijira ta 790, shekaru 655 da mutuwansa a yau, Allah madaukake masa rahama. In ka dubi Kitabul I'tisam a mujallar na farko, shafi 37, za ka gani ya yi sharhi game da waɗannan hadisan. Sannan haka ne Ibn Kasir, in ka dubi tafsirin Suratul Rum, aya ta 31, inda Allah maɗaukaki yake cewa: "Wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, kullu hizbin bima ladayhim farihun." Yace: "Fa ahlul adyan qablana ikhtalafu." Waɗanda suke riko da addinai da suka zo kafin Annabi Muhammad sun rarrabu, fi ma bainahum, a tsakaninsu, ala ara'in wa milalin batila. Sun rarrabu ta hanyar ra'ayoyi. Za ka samu ra'ayin wancan ɗariƙa daban da ra'ayin wannan ɗariƙa ko wancan ƙungiya, sannan kuma ra'ayin batila, mummunan ra'ayi. Wa kullu firqatin minhum tazumu annahum ala shay'in. Sannan kowace ɗariƙa da ƙungiya tana ganin ita ke kan gaskiya. To ai Annabi ya ba mu amsa. Sahabbai sun tambayi manzon Allah waye yake kan gaskiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ma ana alaihi al-yawma wa ashabi", wanda ya tabbata akan abin da nake riko da shi a yau da ni da sahabbaina. Saboda haka sai Ibn Kasir ya ce: wa hadhihi al-umma aidan ikhtalafu fi ma bainahum ala Nihal, kulluha dalala illa wahida. Duk bangarori da aka samu na ɗariƙoƙi da ƙungiyoyi suna tabbata akan bata, sai dai waɗanda suka tabbata akan siffa ɗaya. Wace siffa? In ka duba za ka ga Annabi ya ce wanda ya riƙe abin da ni nake kai. Me Annabi yake kai? Sunna. Kuma Annabi da kansa ya ce wal jama'a. Saboda haka yasa aka samu sunan Ahlus Sunnati wal Jama'a, masu riko da sunnar Manzon Allah, masu riko da aljama'a da Annabi Muhammad ya faɗa. Ibn Kasir ya ce almutamassikuna bi kitabillah su ne waɗanda suke riko da littafin Allah, wa sunnati rasulillah, suna riko da sunnar Manzon Allah. Su waye ake kira aljama'a? Sai ya ce ma kana alaihi sadrul awwal min as-sahaba wa tabi'in. Aljama'a su ne waɗanda suke riko da tafarkin sahabban Annabi Muhammad, tafarkin tabi'ai, wa a'immatul muslimina fi qadimi dahri wa hadisi, wanda duk ya bi tafarkin musulmai na ƙwarai a zamanin da da zamanin yanzu. Don haka idan aka samu wani yana riko da sunnar Manzon Allah, dan uwanka ne. Kar ka yadda ka ɗauka wai ba ƙungiyar ku guda ba, ba tafarkin ku guda ba, wannan kuskure ne. Duk inda aka samu mai riko da sunnar Annabi Muhammad, babu shakka ya tabbata dan uwa gare ka. Ibn Kasir ya yi magana a kai a wannan ƙarƙashin tafsirin wannan aya ta Suratul Rum. To sai abu na uku shine abin da ya taho cikin wannan hadisi. Idan mun duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tajara bihim tilkal ahwa kama yatajara kalbu bi sahibihi. Son rai idan ya shiga jikin mutum, to yana mar ta'adi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta'adin yana kama da cutan cizon kare.
Mahaukacin kare. Idan wannan cuta ta shiga jikin mutum, to ba ta barinsa sai ta hallaka shi. Al-Imam al-Khattabi ya yi sharhi game da wannan hadisi, yake hadisin Muawiya yana Sunan Abi Dawud, kuma al-Imam al-Khattabi yana da Ma'alim Sunan, sharhin Sunan Abi Dawud, a juz'i na 4, shafi na 295. Yace in ka duba, fa innal kalba, kalmar da annabi ya kawo a cikin wannan hadisi, al-kalbu da'un, sunan cuta ne. Wannan cutan ya aridu lil insani min abdil kalbil kalib. Idan an samu mahaukacin kare ya ciji mutum, to sai mutum ya kamu da wannan cuta. So cutar ana kiranta alkalbu. Yace da'un yusibul kalba fa yusibuhu shibhul junun. Da farko wata cuta ce za ta samu kare, karnuka suna kamuwa da irin wannan cuta. Cutar tana kama da ta hauka. Fala ya uku ahadan illa kaluba. Wannan mahaukacin kare idan ya ciji wani, to shi ma wannan sai ya samu irin wannan cuta da take tare da wannan mahaukacin kare din. Har ma yana bayyana siffar da zaka gane wannan mahaukacin kare, karen ya samu hauka, zaka ga ta hamar ra'ayinahu, idanun karen za su zama jazur. Wa Allah ya zala ya dukulu zanbahu, sa ya sa tsakanin kafafunsa yana tafiya. Wai zara an insani, kuma duk sa'ilin da ya ga mutum sawar, to zai far mishi, zai cije shi. To idan ya ciji mutum, wannan mutumin yana da wahalan warkewa. Shi yasa annabi ya ba da misali da shi. Ya aridu lahu a'radun radi'a, mutum zai gamu da wato cututtuka masu munin gaske. Fal kalbu da'un azimun idan idza tajara bil insan tamada wa halaka. Idan wannan cuta ta samu mutum, to zai kai ga halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba da misali da shi. Manzon Allah ya ce to haka son rai yake ta'adi ga mutum idan mutum ya nace da riƙonsa. Saboda haka yasa duk sa'ilin da ka gane baka kan gaskiya, to maza ka gyara halinka. Amma idan ka tirji, ka nace, alhali Allah ya nuna maka gaskiya, kana ɗariƙar da ba ta da kyau, gaskiya ta bayyana, amma sai ka ci gaba da wannan ɗariƙa, kana ƙungiyar da ba ta da kyau, gaskiya ta bayyana, ka ƙi barinta, ka ci gaba, sai manzo Allah ya ce to abin da zai faru da kai kamar cutan mahaukacin kare ne. Saboda haka da wuya mutum ya warke. Wannan yasa malaman suna suke cewa shi yasa za ka ga yan bid'a suna tuba, amma malaman bid'a ba su tuba. Za ka ga mutumin da ya yi nisa a ɓata yana da wuyan tuba, amma za ka ga mutumin da bai saka abin a ransa ba, wannan nan da nan idan gaskiya ta bayyana gare shi sai ka ga ya tuba. Allah ka tsare mu. Saboda haka manzon Allah yana mana gargaɗi game da tirje maƙarya. Ka san abu ƙarya ne, ka tirje mar, to ƙarshen ta wannan abin sai ya kai ga hallaka ka. Ko da gaskiya za ta bayyana, mutum ba zai karɓe ta ba. Ka dubi wannan hadisin da kyau, ka dubi duk sharhin da malamai suka yi, za ka ga abin da suke faɗa kenan. Abin da manzon Allah yake mana gargaɗi shine mu kiyaye naciya da riko da abin da mun tabbata ba gaskiya ba ne. To sannan ya zo ta bayanin al-Imam Shatibi, wanda yana Kitabul I'tisam, a mujallar na shafi na 779, ya ce wa zalika anna ma'ana hadhihi riwaya, ma'anar wannan riwaya ta Muawiya, domin a duk hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Annabi ya yi bayanin rarrabuwar al'umma, babu inda Annabi ya ba da misali da cutar mahaukacin kare sai a riwayar Muawiya. Shine al-Imam Shatibi ya ce to a wannan riwaya, innahu alaihi salatu wassalam akhbara bima sayakunu fi ummatihi. Manzon Allah ya ba da labarin abin da zai faru ga al'ummarsa min hadhihi al-ahwa, game da son rai. Don son rai shi yasa aka rarrabu har aka samu ɗariƙoƙi da ƙungiyoyi waɗanda manzon Allah ya ce sun kai 72, allati iftaraku fiha ila tilka al-firaq, wa annahu yakunu fihim aqwamun. Sai annabi ya ce to waɗannan ɗariƙoƙi da kuma ƙungiyoyi da aka ce za su kai 72, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikinsu yakunu fihim aqwamun tudakhilu tilka al-ahwa qulubahum. Za a samu waɗanda sun saka son ƙungiyan a rayukansu, sun saka son ɗariƙa a rayukansu, kuma ɗariƙar ba ta gaskiya ba, da kansu suka sa wannan son.
Hatta la yumkin fil ada infisaluha anha. Al-imam Shatibi ya ce saboda yanda suka sama kansu son ƙarya, har an waye gari ba za ma su iya rabuwa da ita ba. Wa tawbatuhum minha, ba za su iya tuba ba. Sau nawa zaka ji mutum ya ce ko da tafarkinsa ƙarya ne, shi ya gwammace ya tabbata a kai, saboda me? Ya riga ya yi tsatsa a zuciyarsa. Ko manzon Allah ya riga ya ba da labari, sai ce ala haddi ma yudakhilu da'ul qalbi jisma sahibi. Manzon Allah ya ce ba za su iya tuba ba kamar yadda mutumin da cutar kare, mahaukacin kare ta shiga jikinsa a dalilin cizon mahaukacin kare din, yana da wuya ya warke. Fala ya baqa min dalikal jismi juz'un min ajza'ihi. Manzon Allah ya ce wannan cuta ba ta barin wani yanki na jikin mutum, wala mafsilin, ba ta barin wata gaba, wala gairuha, wani jijiya, illa da kala zalika da'u, face wannan cutar ta shiga wurin. Saboda mutum ya nuna ƙungiyar yake so ba Allah ba, ɗariƙar yake so ba Allah ba, saboda haka sai cutar ta ringa shiga. Wa huwa jarayanun la yaqbalu al-ilaj. Al-imam Shatibi ya ce to wannan ratsawar da son ɗariƙar ko son ƙungiyan yayi masa a zuciya, to zai kai haddin da ba zai taɓa iya warkewa ba. Wala yanfa'u fihi dawa'u, ko an bashi magani ba zai warke ba. Fa kadhalika sahibul hawa. To shine annabi ke cewa haka mutumin da ya riƙe son rai da gangan, idza da khala qalbahu, idan mutum ya bari wannan son ran ya shiga ransa, wa ushriba hubbahu la ta'malu fihi al-mau'iza, wa'azi baya tasiri gare shi. Zaka ga mutum bai ma ƙaunar wa'azi, idan ma an yi ba zai karɓa ba. Yace wala yaqbalu al-burhana, mutum ba zai ma karɓi hujja ba idan an bashi. Wala yaktarisu biman khalafahu, bai damu da wanda ya saba mishi ba. Zaka ga mutum yana riko da aqidar da abin kunya ne. Dan sama zai ce masa, "Baba, wannan abin fa an daina yayin sa." Sai ce, "Kai ma ka halaka." Saboda wannan cutar ta riga ta ratsa shi, ba zai iya bari ba, bai ganin cewa abin kunya yake aikata. To wanda ke wannan fassara, wanda yake fassara mana wannan magana ta manzon Allah, al-Imam Shatibi. Al-Imam Shatibi kuwa, kamar yadda muka ce, malami ne da ya daɗe da rasuwa, yana daga cikin malaman da suka yi musulunci hidima, shekararsa 655 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama. Sai abu na huɗu, idan muka dubi dalilin da ya sa Mu'awiya ya kawo hadisin nan. Mu'awiya ya taho Makka, ya tarar da wani malami yana karanta labari, sai da ya mar tambaya, "An maka izini?" Ya ce babu wanda ya bashi izini. Wannan rashin izinin ya sa Mu'awiya yake ce masa, "Inda na taɓa gargaɗinka, to da a wannan karon daddatsa ka zai." Allah ya kara masa yarda. Ashe kaga kenan akwai buƙatar a yi gargaɗi kafin a yi horo. To tunda bai taɓa gargaɗinsa ba, sai ya ƙyale shi. To babu shakka duk wanda ya karanta tarihi ya tabbatar Mu'awiya yana hana wa'azi sai da izini, yana hana wa'azi sai da izini. Kuma ba shi kaɗai ba ne, akwai hadisin da aka samu daga Annabi Muhammad, hadisin Auf bin Malik, annahu ata ala Ka'ab wa huwa yaqussu, fa qala. Auf bin Malik ya taho ya samu Ka'ab, wani daga cikin tabi'ai wanda da can yana cikin Banu Isra'ila, Ka'ab al-Ahbar. Daga baya Allah ya nufe shi da musulunta, saboda haka sai yana wa'azi da abin da ya shafi Isra'iliyat. Sai Auf bin Malik ya ce mar, "Sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ji annabi yana cewa, yaqul: la yaqussu illa amirun aw ma'murun." Babu mai ikon ya karanta wani labari sai shugaba ko kuma wanda shugaba ya bashi umarni, shine ma'murun. Shi yasa Muawiya yake tambayan wancan mutumin, "Shin an maka umarni ne yasa kake karantar da mutane wannan labari?" To sai manzon Allah ya ce, au mutakallifu, ko a samu mutum ne mai ƙoƙarin ya nuna ma duniya ya isa, shine zaka ga ya tashi yana kama wa'azi ba tare da ya samu izini ba. To da Auf bin Malik ya karanta wannan hadisi ga Ka'ab al-Ahbar, fa amsaka anil Qasas, sai ya daina ba da labarai, hatta amara bihi Muawiya, sai da Muawiya ya bashi umarni, ya ce, "To yanzu ka samu izini ka riƙa karantar da mutane." Don haka yasa ba daidai ba ne mutum ya kama wa'azi ba tare da izini ba. Dole sai an samu izini ake yin wa'azi. In ka dubi sharhin wannan hadisin, hadisin Yana Sunan Ibn Majah. Akwai sharhin da al-Imam Muhammad bin Abdul Hadi As-Sindi yayi ma Ibn Majah, in mujallal na farko, yana cewa al-qussas wal wa'az, da waɗanda ke tsayawa su karantar da mutane labarai, da waɗanda ke tashi su yi wa'azi, la yanbaghi lahum al-wa'z wal qasas, baya kamata ga wani yayi wa'azi, baya kamata ga wani ya karanta labari, illa bi amril imam, sai da umarnin liman. Kaga ke dan ba daidai ba ne mutum ya fada masallaci, an gama sallah, to jama'a ku zauna, ina da nasiha. Ai babban nasiha yana gare ka. Ya kamata ka samu izini kafin ka yi nasiha. Izinin wa? Izinin imam. Wa illa dakhala fil mura'i. Al-imam Sindi ya ce in mutum bai nemi izini ba ya kama wa'azi, babu shakka yana cikin masu yin riya. Don wannan abin da annabi da kansa ya faɗa, au mutakallifun, shi yasa ake cewa al-mura'i, wato mutum ne yake so ya nuna ma duniya yana da ilimi, saboda haka yasa zai tashi ya yi wa'azi ba tare da ya samu izini ba. Kaga wannan ya nuna cewa neman izini kafin a gabatar da nasiha ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dole mu dakata haka saboda lokaci. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.